Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji ministan farko na yankin Scotland Alex Salmond ya rasu yana da shekara 59 a duniya. Ofishin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ya ce ƙarin soja ya jikkata a tashin gobar da ba a san abin da ya haddasa ba. A filin amsoshin takardunku na wannan makon muna ɗauke da tarihin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko.
An haihi Alhaji Diori Hamani ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar.
Akwai kuma maimacin filin gane na hanya kan cikar gidauniyar MacArthur shekara 30 da fara aiki a Najeriya. Ta ma bar mu fara da labaran duniya. Ministan farko na yankin Scotland kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tsayin daka yankin ya sami 'yancin kai, Alex Salmond, ya rasu yana da shekaru 69 a duniya, ba 59 ba kamar yadda na faɗi a shimfiɗar shirin. Salmond ya yanke jiki ya faɗi a lokacin da yake gabatar da jawabi a arewacin Macedonia. Ya jagoranci Scotland samun 'yancin kai ko da yake jam'iyyarsa ta yi rashin nasara a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a kan batun a shekarar 2014. Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya bayyana marigayi Salmond ɗin da mai faɗa a ji a siyasar yankin Scotland da kuma Birtaniya baki ɗaya. Ofishin ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Labanin ya ce an jikata ƙarin sojan su guda a kudancin ƙasar sakamakon tashin gobarar da har yanzu ba a tantance musabbabin ta ba. Cikin kwanakin nan dai ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya a Labanin huɗu ne suka jikata sakamakon har-haren da Isra'ila ke kai wa Hezbollah. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya a Labanin ɗin Andri wato Tenenti ya ce wannan lokaci ne na baƙin ciki.
The last several days have been very concerning.
Ya ce a 'yan kwanakin nan da suka wuce muna cikin damuwa da alhini saboda ana ta kai mana hare-hare. Mun bayyana ƙarar cewa aikinmu kaɗai muke na taimakon jama'a a Labanin. Hukumomin Labanin ɗin kuma sun ce wasu ƙarin mutane tara sun jikkata a harin da Isra'ila ta sake kaiwa wasu ƙauyuka da ke kudancin ƙasar. Shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tun ranar 1 ga watan Oktoba da muke ciki babu wani tallafin abinci da ya shiga arewacin Gaza, daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke zafafa kai hare-hare da suka fake da na wato na hana mayaƙan Hamas ne sake taruwa a wannan yanki.
The World Food Programme has said today that they are increasingly concerned about
Wakiliyar BBC ta ce shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan karuwar matsananciyar yunwa wadda ake fama da ita. A yanzu haka an sake baiwa Falasɗinawa 400,000 umarnin su fice daga arewacin Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce Falasɗinawa 150 aka kashe a sabon farmakin da Isra'ila ta kai yankin, inda ta mai da hankali kan sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Kenya sun ce ana tsare da 'yan ƙasar 45 a Myanmar waɗanda aka yi safarar su domin su yi aiki a wata cibiyar damfara ta intanet. Ofishin jakadancin Kenya a Thailand ya ce an girke jami'an su a iyakar Myanmar, suna kuma tattauna domin su ga an sako mutanen. Jami'an kuma sun gargaɗi 'yan Kenya da ke cin karo da tayin tallan wuraren ayyuka a Thailand na shafin intanet. Da zarar komai ya kammala sun sauka a birnin Bangkok, sai dai kawai tsinci kansu a Myanmar. Ana kuma tsare da mutanen a wurare masu tsaro inda ake tilasta musu aikin damfara ta intanet da karuwanci da safarar muggan ƙwayoyi da sauran munanan ayyuka. Duk da wannan gargaɗi da ake yi da 'yan Kenyan na ci gaba da faɗa komar ɓata gari a Myanmar ɗin. Akalla manoma biyar ne suka mutu a lokacin da wasu ababen fashewa suka tashi a garin Afgoye mai nisan kilomita 30 daga birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya. Motar da manoman ke tafi a ciki ne ta taka ababen fashewar da ke binne a ƙarƙashin ƙasa. Wasu ƙarin mutane 10 kuma sun ji munanan raunuka, suna kuma karɓar magani a asibiti. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen na kan hanyar su ne ta zuwa gona lokacin da lamarin ya faru. Mayakan Alshabab dai na yawan binne ababen fashewa a kan hanyoyi, musamman ma dai Da jami'an gwamnatin Somaliya da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke bi, to amma kuma yawancin lokuta farar hula lamarin ke shafa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Ma'azu Kabiru daga kasuwar Alaba da ke jihar Legas ya aiko muna, wanda ya ce yana son masana su yi masa bayani akan wane ne ke ɗaukar nauyin Majalisar Ɗinkin Duniya. To domin amsa wannan tambayar taka, na zanta da ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, kuma mai sharhi akan harkokin diplomasiya.
To, ana samun kuɗaɗe ta waje biyu. Su wayannan members na wannan ƙungiyar, akwai abin da ake kira assessed contribution, wato kowace ƙasa bisa ga dukiyar da Allah ya bata za a ce ga abin da ku za ku biya. Sai kasance Amerika ita ce take biyan kuɗi mafi tsoka a wannan ƙungiyar. Sai kuma waɗanda su Allah ya albarkace su da dukiya mai yawa za su iya cewa wannan ƙungiya na Majalisar Ɗinkin Duniya mun ba ku abu kaza. Ana duba ƙarfin ƙasa, arzikin ƙasa ne. Ba za a zo a ce wata ƙasa wanda ba an san ba ta da sukuni biyan wannan kuɗin a ce ta biya.
To tambaya ta gaba ita ce wadda mai sauraronmu daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wato Muntari Basiru, ya aiko muna, wanda ya ce yana son a bashi tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar farar hula na farko, wato Alhaji Diori Hamani. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumini Jofo.
An haihi shugaban jamhuriyar Nijar na farko Alhaji Diori Hamani ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta, inda ya dawo Nijar ya yi koyarwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Horanshi, inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci har zuwa shekara ta 1945 inda ya dawo Nijar.
Kamar wace irin rawa za a ce marigayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci?
Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan, inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutukar ci gaban ƙasar Nijar. Daga 12 ga watan 5 nan shekara ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira incinta daga mallakar Faransa ranar 3 ga watan 8 na shekara ta 1960. Shugaba Alhaji Diori Hamani ne ya karanta sanarwar ba da wannan incin kai daga Faranshi.
Ta wace hanya ce ya zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya Suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci da barin yunwa ta mamaye ƙasa da barin hwari ya busar da ƙasa da rashin adalci ga 'yan ƙasa da rashin kula da makaranta.
Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin Marigayi Diori Hamani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi?
Gidan wakahi na barikin soji na Zinder daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka maido ya Yamai inda suka yi mai riƙon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar Seyni Kountché, kafin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Saibou ya hau mulki sai ya sake shi.
To ka shirya zan sa, ka shirya, ka shirya.
Kamar ya yi rashin lafiya ne ta dogon lokaci kafin ya mutu?
Ya rasu ranar 23 ga watan huɗu na shekarar 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya hito ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Jori wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya ma sarkin Morocco godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu.
Ta ɓangaren iyali, me za a ce game da Marigayi Diori Hamani?
Alhaji Diori Hamani ya auri Aishatu Ahmadu wadda aka fi sani da Aisha Jori. Allah ya albarkace su da 'ya'ya shidda, ciki akwai Ramatu Jori, akwai Abdullahi Jori, akwai Musa Jori wanda shi shehun malami ne na musulunci, akwai Abdullahi Hamidu Jori, akwai Mummuni Jori, akwai Hadiza Jori wadda ma ta taɓa zama ambasada ta Nijar a Morocco.
A title me a
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo Hamidu daga jihar Adamawa, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana lafiya menene ke janyo shanyewar ɓarin jiki. To domin amsa wannan tambayar taka, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Farfesa Kamilu Musa Ƙaraye, ƙwararren likitan zuciya a Kano.
Ba cututtukan da suka shafi wato shanyewar ɓarin jiki suna da alaƙa da cututtuka da suka shafi nervous system da ake cewa nervous system, wato ɓangaren laka ta jikin mutum. Ita kuma laka tun daga ƙwaƙwalwa take, wacce ƙwaƙwalwa kuma a cikin ƙoƙon kai take. To takan biyo, takan tsuke ta biyo ta tsakiyar wuya ta sauko har gadon tsakiyar gadon baya cikin wannan ƙashi da ake cewa spinal cord inda ta tsuke ɗin ta sauka. Ita kuma laka daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. To duk cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wuya, wato wuyan mutum kenan.
Mm.
Yawancin ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe.
Mm.
So kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda yayi yawa wanda ake cewa cholesterol, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna.
Ta yaya alamomin cutar take?
In dai stroke ne takan faru ta farat ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin, wato yakan wani lokaci yakan zo to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware ya dawo normal.
To abin thumbnail mana sai na ta cewa abin ne ko a haka za a sa.
Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta kai ta daɗe ta haura awa 24, ta kai awa 24 ko ta wuce nan. Yawwa, in aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa ɗaya, awa biyu, awa uku, huɗu kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji komai ya warware. To wannan shi ma babban abu ne saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci kuma sai babban matsalar ta dawo, wato stroke ɗin ta dawo gaba ɗaya.
Misali ita wannan cutar shanyewa ɓarin jiki ɗin Yara ne ke manya ne suke samun ta ko kuma har da irin matasa ko yara?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kaman su polio ɗin da na faɗa.
Mm.
To in kuma aka tafi samari zuwa manya, wasu abubuwan daban kaman polio ɗin ko kuma rashin isasshen vitamin, musamman wanda ake cewa vitamin B12, da dai sauran wasu abubuwan wanda ba ta ɓangaren jijiya ba ne. To in kuma aka tafi ga manya, su kuma waɗannan yawanci cututtuka ne wanda sukan daɗe a jikin mutum kamar su hawan jini, su ciwon shuga ɗin.
Na ce to ita wannan cuta musamman idan mutum ya gamu da ita irin farar ɗaya da ka ce lokaci guda ta kama shi, shin za a iya warkewa?
Eh. Ita idan mutum ya samu ita wannan cuta ta farat ɗaya, to in an yi sa'a ana iya warkewa. Ba kowa ne yake iya warkewa ba, kuma warkewar za ta iya zama wato mataki mataki. Wani zai iya warkewa gaba ɗaya ya zama babu ma ɓarɓashin wata rashin lafiya tare da shi. Wani kuma zai iya samun ƙarfin jikin ya ɗan ƙarfin ɓarin jikin da ya da baya aiki ɗin ƙarfin ya ƙaru, amma ba zai koma yanda yake da can ba. Wani kuma wato kwata-kwata ma ba za a samu wani canji ba har iya tsawon sauran rayuwarsa. So mutum ya kamata in an ce an samu irin wannan ɗin kar a ce kar a tsaya haka, a je asibiti saboda a bincike